Alfa'ilu. A yau darasinmu akan fa'il ne, ma'ana wanda ya tsayu da yin aiki, wanda ya aikata aiki. A darasin da ya gabata mun gabatar da bayani da darasi akan fi'ilul amr. Ga wanda bai saurari wannan darasi ba, insha Allahu za mu bar link ɗin wannan darasi na fi'ilul amr ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin in Allah ya yarda, sai ya koma ya saurari jawabi akan fi'ilul amr. Za mu shiga kai tsaye cikin bayani dangane da alfa'ilu. Alfa'ilu shine wanda ya aikata aiki, shine wanda ya aiki da kansa, shine ake kira da fa'il, wanda ya aikata aiki. Za mu ba da misalai kamar haka. Misali na farko, ƙaral usfuru, tsuntsu ya furka, ya tashi, ya yi sama. Ƙara al'usfuru, tsuntsu ya tashi. Waye ya tashi? Waye ya tsayu da yin tashi? Ma'ana tsuntsu shine ya tsayu da aikin tashi. Kaga a nan gurin wane ne fa'il? Waye ya yi aiki? Shine usfuru, tsuntsu. A misali na gaba, jaral hisanu, doki ya yi tafiya, doki ya tafi. Idan muka ce muna so mu gane wane ne ya yi tafiya a nan, za mu ga cewar hisanu shine ya tsayu da aikin tafiya. To a nan kaga kenan hisanu huwal fa'ilu, shine fa'ilin da ya tsayu da aikin tafiya. Misali kamar ka ce la'ibal waladu, yaro ya yi wasa. Idan ka ce la'ibal waladu, yaro ya yi wasa, kaga a wannan misalin ma za ka gane wanda ya yi wasa cikin sauƙi. Waye? Shi ne yaro. Idan muka duba za mu ga shi ne ya tsayi da aikata aiki a wannan gurin, shi ne fa'il. A misali na gaba, ta'akulul bintu, yarinya na cin abinci. Ta'akulul bintu, yarinya na cin abinci, na nuni da cewar yarinya ita ce fa'il a wannan guri, ma'ana ita ta aikata aikin cin abinci. Don haka ake kiranta a matsayin fa'il. Fa'il shine wanda ya aikata aiki. Don haka duk wanda ya tsayi da aikata aiki, to shi ake kira da fa'ilu. In muka duba za mu ga cewar marfu'un ne, ma'ana dukkanin fa'ili yana da rufu'a a kan shi. La'ibal waladu, yaro ya yi wasa. Ta'akulul bintu, yarinya tana cin abinci. Dukka wannan misalsalan na nuni da wanda suka tsayu da wannan aikin wasa ne ko kuma cin abinci, su ake kira da fa'il, su ne wanda suka aikata aiki. Alƙa'idatu, ƙa'ida. Yanzu za mu yi bayani dangane da ƙa'idar fa'il. Menene ƙa'idar fa'il? Idan muka yi dube zuwa ga misalsalan da muka ba da guda huɗu, misali sai muka ce ɗaral usfur a misalinmu na farko, da misalinmu na biyu kuma sai muka ce jaral hisanu, a misali na uku kuma sai muka ce la'ibal waladu, a misali na huɗu sai muka kawo cewa ta'akulul bintu. To a dukkanin waɗannan misalsalan da muka ba da, idan mutum ya yi dube zai ga cewar akwai wani aiki da ya faru, akwai kuma wanda suka yi aikin. Don haka ƙa'idar take cewa alfa'ilu, wato ainihin shi mai aiki, ismun marfu'un, suna ne mai ɗauke da rufu'a, taqaddamahu fi'lun, aiki ya gabace shi. Ma'ana kamar yadda muka ce ɗara, kun ga ɗara aiki ne, usfuru kuma suna ne, suna ne da tsuntsu.
Don haka aiki ya gabaci suna. Wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'l, kuma shi yayi nuni zuwa ga wanda ya aikata aiki. Ma'ana suna ne wanda aiki ya gabace shi, sannan kuma yayi nuni zuwa ga wanda ya aikata aikin. Wane ne wanda ya aikata aikin? Shine wannan suna. Kamar yadda muka ba da misali ga ɗalibi domin ya zama masa ya bayyana masa komai a sarari, sai muka bashi misali na kusa tare da sura domin tantancewa na abin da muke so mu koyar da shi. Me muke so mu nuna masa? Aiki da kuma wanda ya aiki. Don haka ƙa'idar shi ne yasa take cewa alfa'ilu ismun marfu'un taqaddamahu fi'il wa dalla ala alladhi fa'ala al-fi'l. Shi fa'il shine wanda aiki ya gabace shi a matsayin shi na suna, don haka duk inda ma'aikaci yake, ma'aikacin nan suna ne. Walau Ibrahim, Dauda, Ayyuba, Musa, Aisha, Zainab da dukkanin mutum ko dukkanin wani suna, to shi ke tsayuwa da aiki. Duk wani abu da aka jingina mishi aiki, aka ce daraba Muhammadu, wannan Muhammad nan suna ne, daraba kuma ba suna ba ne, menene? Aiki ne. Wannan shine bambanci tsakanin aiki da kuma wanda ya aiki. Shi alfa'ilu shine wanda ya aiki, shi kuma aiki shi ba suna ba ne ba, ba kuma harafi ba ne ba. Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan jawabi na alfa'ilu. Za mu shiga jawabi na gaba a bidiyo na gaba in Allah ya yarda akan maf'ulun bihi. Ga wanda suke sabon zuwa wannan channel ɗin, kada ku manta yin subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin karatuttukanmu da zarar mun saki. Masha Allahu, fi amanillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.